DJ Sauti on the beat.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum.
DJ Sauti on the beat. DJ Sauti on the beat.
Bari in tura, in sake in mayar maka sai ka tura.
DJ Sauti on the beat. DJ Sauti on the beat. DJ Sauti on the beat.
Jama'a masu Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na siyasar Najeriya a yau. Ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na P&B TV, wato Politics and Business TV. Politics and Business TV shine irin shi ɗaya tilo a Najeriya, kai a Afirka ma baki ɗaya. Gidan talabijin naku na talakawa wanda yake kulawa da rayuwarku, da yadda ake mulkarku, da yadda a gwamnati take aiki, da yadda kuma kuke karɓa ko jin manufofin gwamnati. Da haka a kullum muke ɗaukan wasu batutuwa da suka shafi rayuwa da tafiyar da mulki domin tattaunawa a kansu. A yau ma kamar kullum mun zo da irin wannan batutuwa guda biyu. Da farko za mu yi batu akan ziyarar da matan ko ganawar da mai ɗakin shugaban ƙasa Mrs. Senator Oluremi Tinubu ta yi da matan gwamnonin jihohi 36 na ƙasar nan, inda ta nanata ƙuduri na gwamnati na kulawa da jin daɗin rayuwar jama'a da kuma shirye-shiryenta na musamman wanda take so ta dinga marawa mijinta baya a wajen rage wahalhalu na rayuwar jama'a. Bayansa kuma, sanin ku ne cewa a ranar Asabar ɗin ne a jihohi 26 na Najeriya aka yi zaɓuɓɓuka na cike gurbi a majalisun dattijai da majalisar wakilai na jihohi da aka yi jihohi 26. A wasu wuraren har sai da aka yi kisan kai, a wasu wuraren kuma an dakatar da zaɓen. To za mu ji yaya wannan abu ya kasance, shin 'yan Najeriya ko suna koyon darasi daga siyasarsu? Wannan daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan. Ni ne naku Sani bin Salih. Tare da ni a cikin wannan shiri na yau muna da Mrs. Kate Kemwan, wacce jigo ce a cikin siyasar Najeriya. Mrs. Kate, barka da kasancewa tare da
Barkanmu da warhaka jama'a.
Malam Abubakar Bello, wanda shi mai fashin baki ne akan al'amuran siyasar Najeriya. Malam Muhammad Bello, barka da Abubakar da kasancewa tare da mu.
Ka da assalamu alaikum.
Yawa. To da yake maganar mata ne, bari mu faro daga Kate. Ya kika ga wannan ganawa da aka yi tsakanin mai ɗakin shugaban ƙasa da matan gwamnoni 36 na ƙasar nan?
To, ganawan da aka yi na kafa tun da aka kafa wannan gwamnati na shi Tinubu ba a taba haka ba. Jiyan ganawan da ta yi da matan gwamnonin shine na ta farko da aka yi. A kuma in ka duba ka gani dai, abubuwan da aka tattauna abubuwa ne na samun cin gaba kasa, tunda dai ita matan shugaban kasa ba za ta iya isowa jihohin nan duka 36 ba, amma a jihohi 36 nan matan gwamnonin nan idan su sun san local government nawa suke da shi, sun san kuma me damuwoyin mutanen jihar ɗinsu. To idan sun san damuwoyin jihar ɗinsu, don damuwan da ke Kano ba ɗaya ba ne da wanda yake Bayelsa, da wanda yake Sokoto, da wanda yake na so duk damuwoyin matan gwamnonin nan su sun san meye ne a bukatansu da kuma abin da ya kamata suna ga gwamnati ta tallafa musu don kawo saukin rayuwa. To idan ta yi aiki da su, kuma inda na ga bayanin da ta yi jiya, ta ce to tana son ta shiga kowane local government. To a kowane local government ba za ta iya sanin mene ne damuwoyin local government 774 ba, amma idan ta aiki da matan gwamnoni ne za a iya ganewa. A cikin kuma maganan da na ga suka yi tare jiyan, ta kawo maganan cututtuka da yake zaman damuwa mana a kasa, an kuma ta jawo hankali cewa tana tare da shi ministan na kiwon lafiya ta gan inda za a yi a kawo saukin abubuwa ma mata masu juna biyu da kuma marasa lafiya da sun samu kansu magungunan kuma ba za su iya saya ba, wanda gwamnati za ta iya collaborating da mutanen da za a iya sa hannu a taimake jama'a da shi. So ni ina gan wannan kiran da aka yi kira ne mai kyau da mun daɗe muna jira mu ji me za a fara. To a ganewa shine yanzu gwamnati ta settling, ta zauna tana tunanin me za ta yi wa jama'a domin wahala da kuma damuwoyi da yawan da mun samu kanmu a ciki yanzu a kasan nan.
To Malam Bakar, kai ya ka ga wannan muti?
To alhamdulillahi, wato ita uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta yi abin da ya kamata. Dama ta nuna wa 'yan Najeriya ita uwa ce, kuma tana ji koke-koken jama'a, yadda al'umma Najeriya suka shiga cikin matsaloli daban-daban na rayuwa. To a haka ne ya sa ta gana wannan da su, ina gani ma kamar ita ce ta gayyace su suka zo domin ya tattauna da su, ya ji menene matsalolin mutane, musamman na karkara. A karkaran ma mata da ƙananan yara suna cikin ukuba da talauci da kuma tashin hankali da wasu cututtuka da wasu abubuwa da yake damunsu. To wannan zama da ta yi da su, ta nuna musu yadda za a yi a samu ci gaba a Najeriya, musamman ta tallafa wa mata da kuma yara. Akwai mata da yawa waɗanda mazajensu sun mutu sun bar su da yara ƙanƙanana, akwai su kowane jiha a Najeriya. Kamar da ƴar uwana ta faɗa, matsaloli daban-daban a jihohin Najeriya. Matsalar da zaka gani a Lagos ba ita ce zaka gani a Maiduguri ba. Kuma ko cikin matsalolin tsaro da ake fama da shi a Najeriya, in zaka gani ta arewa musamman garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, in ka je yankin Yarabawa akwai suma nasu matsaloli a wajensu, in ka je Niger Delta akwai Niger Delta militant, in ka je ƙasar Inyamurai akwai masu neman ɓallewa, wato su yi ƙasar su ta Biafra. Akwai dai matsaloli daban-daban, kuma duk matsalolin da ake samu yana ƙarewa ne akan mata da yara ƙanƙanana. To ina gani wannan zama da ta yi da su, abin da ya kamata a yi shine yanzu ita matan shugaban ƙasa, ganin cewa ita 'yar siyasa ne kuma an jima ana gogawa da ita a fannin siyasar Najeriya, ta riga ta san matsalolin jama'a, to ya kamata ta haɗa hannu da ministan mai kula da harkar mata. Kuma kamar da ta faɗa, ta samu ta ziyarci kowane jiha, ba wai sai ta zagaya ƙananan hukumomi ɗaya ba, a'a, in ta je jihohin nan, kowane jiha ta je babban birninta. Kowane jiha tana da kwamishinan mata, harkokin mata. Dama su matan gwamnoni ya kamata aikinsu duka ya koma akan ya za a yi a tallafawa mata da yara ƙanƙanana, saboda akwai mata da yawa kamar da na faɗa waɗanda suka rasa mazajensu a cikin matsalolin tsaro ta satan mutane ko da banditry ko ta insurgency wanda ya faru a arewa maso gabas da sauransu. In ka je jihohi kamar Borno, kamar Yobe, a kuma Katsina da Zamfara, akwai sansanonin 'yan gudun hijira waɗanda ya kamata ita matan shugaban ƙasa ta je wajen ta duba yanayin da matan nan suke ciki. Yaransu ba sa zuwa makaranta, suna cikin sansanin gudun hijiran nan. Akwai cututtuka da yawa, akwai malaria, akwai irin su, akwai typhoid, akwai kuma irin amai da gudawa. Wannan duka yana faruwa a sansanin gudun hijira, saboda kuma ba sa samun kulawa, babu magani a wajen, babu asibitoci, babu abincin isasshe, kuma babu abinci mai gina jikin yaran. Shi yasa yaran suna cikin matsaloli. Su kuma uwayen sun rasa mazajensu, ba su da inda za su samo ma yaran nan abinci, babu kuma inda za su je su yi wani aikin da za su zo su yi ma aiki yaran nan. Suna cikin sansanin gudun hijiran nan sai abun da Allah ya yi. To tun da ita ta fitar da wannan plans nata, to ya kamata ta haɗa hannu da kwamishinoni harkokin mata na jihohin Najeriya, a dinga zuwa wajajen da matan nan suke a sansanin gudun hijiran nan, a duba yanayin da suke da shi, yanayin da suke a ciki. Su kuma kwamishinoni mata na jihohi su tabbata kowane ƙaramar hukuma suna da shugaban mata na wannan ƙaramar hukuma, wanda za ta zuwa kowane ward a ƙaramar hukuma ta ɗauki datas na matan nan waɗanda ba su da maza, waɗanda suke zaune cikin talauci, ko kuna da maza ko ba su da mazaje, idan dai suna cikin ukuba ta talauci, a ɗauki sunayensu, a duba yadda za a yi a tallafa musu. Waɗanda za a ba su kuɗin jari a ba su, waɗanda za a taimaki yaransu a ba su aiki, saboda akwai yaran da suka girma a sansanin 'yan gudun hijira. An yi faɗan Boko Haram a shekara ta 2014 zuwa yanzu shekara 10. Akwai yaran da lokacin suna shekara 8, yanzu suna da shekara 18, kuma cikin gudun hijira suke, a sansani suke, a nan suka girma. Yanzu haka sun kai lokacin da suka mallaki hankalinsu. Ya kamata a duba sana'o'in hannu a koya musu, a koyar da su. Mata da suka tashi sun zama sun kai lokacin aure, a duba yadda za a iya aurar da su, ko kuma a samo musu sana'a, ko ta ɗinki, ko ta koyon kiso, ko wani abu dai, a duba dai inda za a yi engaging nasu saboda kar su zauna haka. Idan muka dawo a wajen tattaunawansu kuma, sai ita matan shugaban ƙasa ta samu yadda za ta yi, tunda ita tsohon senator ne, tsohuwar senator ne, su duba yadda za su haɗa hannu da majalisar ƙasa a yi wata doka na wata ƙudurin da za a dinga a cikin kuɗaɗen da ake fitarwa na budget kenan, na kasafin kuɗi, a fitar da kuɗaɗe musamman waɗanda ake za a dinga tallafawa mata gajiyayyu, musamman waɗanda suke sansanin 'yan gudun hijira da kuma waɗanda aka kashe musu mazajensu ta jihohi da yawa a Najeriya. Babu jihar da ba ta da irin wannan matsala, sai dai matsaloli daban-daban ne. A samu a kafa wata kwamiti daga majalisar dattawa da ta wakilai, a tabbata cewa an ware kuɗi isasshe waɗanda za a kula da waɗannan mata da ƙananan yara, saboda su ne future na ƙasan su. Waɗannan yaran nan ba sa zuwa makaranta.
To, yanzu Madam Kate, ya za ki ga wace irin rawa ya kamata ƙungiyoyinku na mata su taka wajen haɗa gwiwa da ofishin matar shugaban ƙasa da ofishin matan gwamnoni?
In a son samu, wani addu'a ce da za mu a duk gida mace ta san ciwon kan cikin gidan fiye da shi mai gida. Mai gida shi zai fito ne ya je ya nema, ya zauna kamar yadda muke faɗa a duk addinai cewa shi ne marufin gidan. To ke mace kin san ciwon kai, wani lokaci muna riƙe damuwoyin da ba za ka so ka sa namiji a ciki ba, domin ba ka son ka zauna gobe a ce maka ai damuwa ya buga shi, domin cututtuka sun yawa yanzu. A roko shine da za mu gani mu ce to mata a haɗa hannu, a je a inda shi ɗan uwana ya yi magana, a duba a gani ta wani hanya ne za a fito da taimako da zai kawo sausautawan wahalan da ake ciki a yanzu. Domin wahalan da ake ciki a yanzu ya riga ya kai wani guri da ni tsoro nake yi wallahi a inda halin da ake ciki. Domin jiyan da na ga abin da ya faru a Niger, na ce to idan ya fara faruwa a Niger, to kaga hakurin mutane ya fara kurewa. To idan mun duba mun gani, idan ka empowering mace, ka ba mace sana'a, ka ɗauka kuɗi, ka ce to kwanaki mun ji an ce ana karɓan sunaye. A sunayen da aka yi ta karɓan, akwai wanda sun zo an ka karɓa sunayensu, mu kam ma ba mu sani ba, amma suna kira cewa an karɓa sunansu akan za a ba su 20,000 20,000 duk wata sau uku. To 20,000 dai a yanzu nan me zai yi a cikin gida? Amma mutane sun ga dai kamar alaman taimako ne, zai kawo sassautawa harkan rayuwa. A 20,000 ɗin ne yanzu ba mu sake jin magana ba, amma mun ji inda wasu mutum ɗaya sun zauna akan wannan kuɗin da ya kamata a ce an tallafa ma mutane da shi. To wani lokaci sai mu ce mu mata mu masu tausayi ne, amma a cikin matan kuma za ka ga wasu takun wasu matan kuma ba taku mai kyau ba ne. Because idan yau za mu zauna a ce to ai tafiya mai kyau ne in Tinubu ya ɗauka gurin da ya kamata a ce an cire talauci, an taimaka ma mutane da ba su da shi, an ba mace ta riƙe, ai ya duba ya ga uwa ce, amma wani taku ne ko wani tafiya ne ita macen ta yi? Gaskiya wani lokaci in muka ga abin da ya faru kwanakin bayan nan, sai mu ga to mu ɗin ma karan kanmu muna tsoro, domin baka san ko za ka kai gurin ba. Wanda aka bashi kafin kai ɗin, ai ga tafiyan da ya yi, wa zai yarda da kai gobe? Amma rokonmu shine kada a gan mutum ɗaya tafiyan shi da bai yi kyau ba, a sake gwada a sa mata ɗin mu ga me zai faru. Lamarin da ake ciki yanzu shine a taimaka ma mata. Mata na wahala, mata na ɗaukan nauyin gida sosai sosai yanzu. Kamar inda ya faɗa, mata wanda suna zama ba mazaje ba, 'ya'ya marayu a hannunsu suna da yawa. Za a ɗauka mace, za a ɗauka miji yana da mata biyu, uku. Mu Africans ne, akwai wasu a wurarenmu, akwai wanda suna da mata 10. Akwai wanda mata 10, mutum ɗaya yana da mata 14, yana da mata takwas, yana da mata nawa. Sai yau a ce ya mutu, kaga duk a matan nan shi kowa na fama da nata, 'ya'ya dai suna da yawa.
To idan yau an zo an ce za a raba kuɗin business, kwanaki akwai intervention da mun gani cewa za a ba mata wajen 200,000. A 200,000 kan ka ba ma mace ta juya da shi, gaskiya zai taimaka ma rayuwa. Amma 20,000 za ka ɗauka ka bayar, za a ci abincin ranan da shi. Abinci kan ma ba zai yi na kwana 2 ba a gida. Ban ce in dai har za a yi taimako a ce a yi harkan, shawarar da ni zan iya bayarwa, harkan 20,000 wai ana raba gida-gida a ba matan nan, in akwai hanya da za a iya siyan ko kayan sana'a ne, ko kayan da za su iya, idan ma kun zo kun ajiye su wata 3. Kwanaki da an yi koyi a lokacin gwamnatin da ta wuce, an koya ma, an ɗiba mata, ana iya biyan matan aure da tsofaffi da wanda widows, an ajiye su inda an ba su hostel, an ba su ɗakin kwana, an baka musu malamai, sun yi wata 3 ana biyan su, ana ba su abinci, sun gama an ba su kayan sana'a, an ba su kuɗi na sana'a. Ni na san wata mata a kauye na yau ɗin nan da ta siya tana harkan business ɗin robobi, tana me kafawan jarin wannan training da aka yi ne. To idan an duba ta wannan gefen, in matan gwamnonin za su zauna su duba su gani, su ce to a kowane local government in ke da shi, jihar da yake gurina, local government in 10 ne a karkashinka, ka kawo mata goma goma per local government, ba 100 ba kenan. Nawa ne kuɗin da yau zaka ce idan ka fitar da miliyon miliyon ɗaya 100 ka sallame wa'innan matan da shi, ko da 500,000 ne, wallahi bai gagari gwamnati ba. Domin mu mun san me, mun ɗan yi aiki da su, mun kuma mun san ƙoƙarin da wasu sun yi, mun san kuma ƙoƙarin da wasu ba su iya yi ba a hanyar canja rayuwar mutane. To idan ba a kawo saukin nan ba, shi nin da kai ba za mu iya kwana a gidajenmu ba. Ko da muna ga kaman ka yi makarantan, ka samu aiki, kana biyan bukatan kanka, shi tallakan da bai samu hanyar ba, ba wai bai so ba ne ai, shi bai san inda zai je makarantan ba ne dama. Bayan bai san inda zai je makarantan ba ne dama, yanzu da ya gane meye ne makarantan yake bayarwa da shi, bai da kuɗin sa yaro a makaranta, bai da kuɗin abinci, balle ya ce ya ɗauka ya kai yaro makaranta. To a nemi hanyar da za a maganta wannan abubuwan tun yana samuwa kafin abu ya zo ya fita hankali. Yau ina hanyar zuwan nan gurin, akwai wanda ya gama ya ce ba mai hakurin duniya kamar ɗa Najeriya. Na ce na yadda, in ba haƙuri ba, ba za mu kai inda mun kai yau kuma ana zaman lafiya ba. Abubuwa fa sun wuce inda ake tsammani a kasan nan yanzu. Amma har yanzu dai in ka taimaki ɗan Najeriya, zai ce maka komai ana gyara ne. Kaga ya sa akwai, yana da hope, yana da Kyakkyawan fata ma kasan shi, yana ga duk wahalan da ake ciki dai duk za a samu gyaran shi.
kyakkyawan fata.
To don haka din mu nemi hanyar da za a iya maganta abubuwan da aka shigan kafin ya zo ya fita hannu.
To Malam Bakar, kai wace rawa kake ganin ƙungiyoyin mata za su taka a wajen tallafawa ita mai ɗakin shugaban ƙasa da masu ɗakuna na gwamnoni don canja waɗannan matsalolin da muke magana a kansu?
Eh to, akwai ƙungiyoyin mata da yawa a ƙasar nan. Abun da ya kamata su yi shine kowane ƙungiya a jihohi su samu su gana da uwar gidan gwamna na wannan jiha, su zauna da ita, su nuna mata, su kawo abunsu a rubuce, su nuna mata ga abubuwan da muke so, ga abubuwan da muke so. Matan karkara suna shan wahala, ba su da jari, mazajensu ba su da ƙarfi, yaransu waɗanda suka yi makaranta ba su da aiki, da yawa kuma suna gida ba sa zuwa makaranta. Ta ya za mu yi mu taimake su? Sai a zauna a tattauna, a duba ya za a yi a taimake su. Kamar da na faɗa daga ta farko, ya kamata majalisar jiha a yi, majalisar jihohi da na tarayya duka a yi pressurizing nasu, su yi wata doka da zai tabbata mace in za ta haifu ma, in mace za ta haifu, a tabbata an ba ta ta haifi wato kyauta a asibitocin gwamnati. Ya zama ma akwai kyautan da za a bata in ta haifu, ba wai mata zo ta biya ba, a'a, in ta haifu a ɗauki delivery kit ɗin nan a bata ta je ta taimaki kanta da yaron da ta samu, a bata ɗan abincin da yaro zai ci wanda zai gina jikin yaro, a bata wasu shawarwari, a kula da ita. Abun da ya kamata su yi kenan. Bai kamata a yanayin da ake ciki yanzu a ce wai mutum ya ɗauki matansa ya kai asibiti, ko mace za ta haifu ta je asibiti a sake kuma a karɓa kuɗinta, har ma a rubuta mata kuɗin da bara ta iya saya ba. Don idan ka je asibitoci yanzu za ka gani mace tana gadon asibiti za ta haifu, amma a gaya mata in ba ta kawo kaza ba, bara a karɓai ta ba ma.
Wasu zaka ga akwai matan da suna haifuwa a waje. Ka ga abubuwan da ya faru a Filato kwanakin baya, ana cikin rikicin nan mace ta haifu a kan hanya. Bai kamata ba. Ya kamata gwamnatocin jihohi su zama suna da tausayi, a tausaya wa matan nan ba don komai ba, saboda yanayin da aka shiga yanzu a Najeriya, ba za su iya su kula da kansu ba. To ya kamata gwamnatocin jihohi da matan gwamnoni su hada da kwamishinoni na harkokin mata na jihohi, a tabbatar da cewa an tallafa wa matan nan, an taimaki yaransu, a nuna musu hanyar sana'a, waɗanda za a ba su kuɗin jari a ba su. Idan muka dawo ta tarayya kuma, ita matan shugaban ƙasa abun da ta fara kar ta daina. Yanzu ne ta fara, ya kamata ta ci gaba da shi.
Ina zuwa, bari in kasance tare da kai har yanzu. Akwai abin da aka kirkiro shi a Najeriya nan tun daga dai zamanin shugaba Babangida, wanda a nan ne aka fara ganin matar shugaban ƙasa tana jan ragama na wani shiri da wani suna da ake sa masa, wanda za ka ga matan gwamnoni suna yi, matan shugabannin ƙananan hukumomi su ma suna da wani shiri na musamman da suke kira PET project. To yanzu kai a ganin ka wannan irin shiri yana da amfani?
Yana da amfani sosai. Kamar yanzu uwar gidan Future Assured ta fito a jihar Adamawa, ta je Federal Medical Center, ta gina wani ɓangare maternity ne na mata, yana da 120 beds capacity, wanda zai riƙe gadaje 120 a wajen. Kuma ta sa duk wani kayakin da ake buƙata ta zamani na jinyan mata, daga ta antenatal, postnatal da waye-waye duka ta sa a wajen. Kuma har yanzu ana cin gajiya wannan abu. Ta sake ta je specialist, a specialist ma haka ta yi, har yanzu ana amfana da wajen. Wannan a jihar da na tashi kenan na sani. Kuma akwai matan da na sani ita Aisha Buhari ta ba su irin keke-keke NAPEP nan da yawa. Akwai lokacin da na sani a makarantar da ta yi secondary school, ta je wajen ta kaddamar da wani shiri na Future Assured din, yaran da za su je makaranta za su rubuta WAEC da NECO, ta biya musu. Akwai wani aptitude test da aka rubuta wanda ta ɗauki nauyin yaran da za su tafi university, waɗanda za su tafi waje, har yanzu tana kula da shi. Kuma akwai lokacin da na gani ta raba irin kekunan ɗinkin nan ma mata, ta raba irin irrigation water pumps, ta raba taki manoma. Akwai abubuwa da yawa wanda Future Assured ɗin ni na gani amfanin shi zahiri, ba wani ya gaya mini ba. To ita ma Oluremi Tinubu akwai program nata da na gani ko Better Future Initiative.
Future Assured ko?
Na Future Assured ko yawa, New Hope Initiative.
Renew
To wannan ma ita ma idan ta riƙe wannan abu da hannu biyu, gani ma cewa ita ta fi matan Buhari experience a siyasa, kuma ta fi ta gogewa a siyasa. To ina gani ita abun ya zo, faɗuwa ya zo daidai da zama. Za ta amfani da wannan initiative nata ta shiga jihohi, ta shiga ƙananan hukumomi, ta duba matsalolin da mata suke ciki da ƙananan yara, ta tallafa musu. Har ila yau ta ringa zuwa ziyara wajen gwamnonin masu ma da kansu, ta nemi gudumawansu: ga abun da na kawo, ga initiative nawa wanda zai taimaki mata a jihohin Najeriya, kuma ku sa hannu a ciki.
Ina jin dalilin da ta yi wannan taron kenan.
Yawwa, kuma sa hannunku a ciki, kar ku bar ni ni kaɗai ina tafiya da wannan abu da matayenku. A'a, kuma ku sa hannu, ku duba abun da za ku sa saboda abu.
A ƙarshe bari in zo wajenki. A matsayinki na mace, ke kin san yadda wannan abubuwan suke tafiya. Kina ganin wayannan shirin suna yin amfani? Sannan kuma na lura ai jam'iyyu ba daga jam'iyya ɗaya suke fitowa ba. Shin baya kawo cikas a wajen aikin su?
A in dai ka duba maganan da ta faɗa ma jiya, a cikin maganan da ta faɗa, ta ce musamman wa'inda suna daga opposition party. Ta yi wannan maganan jiya, ta ce it means kun zo ne mu ba ku da manifest namu, kuna da naku dama, amma yanzu lokacin siyasa ya ƙare, lokaci aiki ne ma jama'a. Za ku zo mu haɗa hannu ne mu ga inda za mu taimaka ma mutane a fitar da wahalan da ke ciki. Maganan da ta faɗa. An inda nake ganin za a samu sauƙi a tafiyan nan, wannan abin dole zai kawo cin gaba. Duk inda in an samu damuwa, inda muka ga mijin bai iya zuwa ba, tana iya zuwa, kuma ta je tana tallafawa ma mutane. Kwanaki dai duk jiha ta ɗiba tsofaffi, ta sa an ba su 1 1 million, 100,000 a duk jihohin Najeriya.
36 states ɗin nan, ta sa an ciccire tsofaffi ko ta ina. Na gani, ina ta gani a news, an ɗauka 100 100, tana ba kowa 100,000. To kaga idan bata kawo wannan initiative ɗin ba, na ga na Bayelsa ni da kaina, kaga dai a jihar Bayelsa ɗin ba APC gwamnati ba ne a gurin, amma dai duka bata zaɓa cewa a'a wannan state, duka state ta sa an ba ma duk mutanen da an fitar da su wanda ba su da ƙarfi daga shekara 65 zuwa sama, ta ba su 100,000 duka, an yi a kowane jiha. So ina ga idan ana haka zai kawo sauƙi ma rayuwa. An kuma idan an daina maganan roko na shine wani lokaci kuɗin nan idan an ce za a sake a ba ma mutane ne a jihar, idan ke matan shugaban kasa kin ba da kuɗi, wasu ba kowa ba ne na da tausayin mutane. In ka ba da kuɗin, ka sa ido ka gan ko kuma kuɗin nan ya iso hannun mutanen da ya kamata a ce kuɗin ya iso hannunsu. To idan an yi haka ana biye a san ko mutanen nan sun samu tallafawan da an bayar din, dole zai rage, zai kawo sauƙi ga rayuwar da ake
ciki. Lokacin da za mu shiga maudu'i na biyu ya zo, amma na ga Malam Abubakar.
To tambayan da ka yi na ko shirye-shiryen wato waɗanda First Ladies suke kawo a Najeriya ko yana da amfani ko baya da amfani. Idan ka duba Maryam Babangida, akwai shiri nata na Better Life for Women, for Rural Women. To wannan a lokaci ya yi amfani sosai. Akwai matan karkara da yawa da aka tallafa musu, har yanzu kuma ana cin gajiyar wannan abu. Maryam Abacha ta kawo Family Support Program. Har yanzu babu jihar da bata da women center. Women center in ka je nan ko a Abuja, ka je nan women center opposite na CBN ɗin nan ka gani, har yanzu ana amfani da wajen. Ko kwanaki da za a yi election na NAWOJ, wato ƙungiyar 'yan jaridu mata, a can aka yi, mun je wajen mun same su suna cike wajen. To idan aka yi abu irin waɗannan abubuwa kuma idan aka riƙe shi da hannu biyu, za ka gani ko bayan sun sauka za a ringa amfani da abubuwan da suka
To jama'a masu kallon mu, muna fatan duk wanda ya biyo mu a cikin wannan shirin na siyasar Najeriya a yau yana jin irin bayanai da suke fitowa daga masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari. Yanzu za mu ɗan huta na ɗan gajeren lokaci, in mun dawo za mu ci gaba.
DJ Sauti on the beat.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kar ka manta da ita, ko cikin wayarka ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatattu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
DJ Sauti on the beat.
Madalla, barkanmu da dawowa. To yanzu batun za mu ɗauko shine an fitar da sakamakon zaɓuɓɓukan da aka yi na cike gurbi a jihohi 26 na ƙasar nan. Sai dai ba yadda aka so ba. A wasu jihohin abin ma bai yiwu ba, sai ɗagewa aka yi, kamar a Akwa Ibom da Enugu. A Kaduna ma sai da muka samu rahoton cewa an kashe wani sakamakon Yamutsin da ya biyo bayan wannan zaɓe. Amma dai a inda aka kammala lami lafiya, an sanar da waɗanda suka ci. Kuma kamar yadda aka saba a Najeriya, duk wanda ya ci zaɓe yana murna, wanda aka kada shi kuma yana cewa an yi maguɗi. To, babban abin tambaya shine, shin anya mu za mu taɓa canjawa ko a siyasar mu ta Najeriya? Kate, bari in faro daga gare ki.
Siyasar Najeriya dai siyasa ne da ban taɓa ga mutum ya faɗi zaɓe ya ce ya faɗi zaɓe ba. And idan da mutane za su gyara siyasa a inda ni na gan shi, domin idan faɗi zaɓe ne, ni mun faɗi zaɓe kuma muna zaune mun karɓa inda ya faru. To, idan za a duba a gani, wani lokacin faɗin zaɓen, abin da ya sa mutane na rikici wani lokaci, idan na faɗi zaɓe na san cewa ka ɗaga kafa ma wani a wani guri, shi ya sa shi ya samu ya fi ni da shi. To ka ga na da zafi, dole in ce a'a, akwai bakin ciki, akwai kuma harka in ce ban yadda ba, a'a, an yi maguɗi a wani guri. Amma idan da electric, ita Hukumar zaɓe da ta tsaya da kyau, ta yi zaɓe na tsakanin Allah da gaskiya dai, a ce wannan zaɓen in ya fito kamar yadda muke ganin su zaɓe a Amurka da su US, a ce maka wai gashi, za ka ga ba za a samu damuwa ba, because transparency na zaɓen is very clear.
hukumar zaɓe.
An kawo, za mu ce eh to, an fi inda an fito yau kan mun fi inda da mun fito. Domin da wani lokaci muna siye a muna layin zaɓe, za a fara announcement. Ya faru da mu, na je zaɓe, ina kauye, muna kauye, muna kan layin zaɓe, aka kira ni a cikin Jos, aka ce to ai an yi announcement a local government naku wane ya ci. Na ce "A, ana kan ƙirga zaɓe." Ya ce "A, ga announcement, ku je ku ji rediyo." To yanzu kuma ba a haka. So an ci gaba gaskiya, an dai a harkan wannan ne. Rome was not built in a day, in ji Turawa da maganansu. So definitely za a din a hankali inda ake tafiya. Idan an taɓa yin wani malamin zaɓe, gaskiya zan ba ma shi this chairman na INEC, Professor Mahmud Yakubu.
chairman na Professor Mahmud Yakubu.
Wallahi a Najeriya ban da mutum da yana da respect a harkan da yake tafiyar da harkan kasan nan kaman shi. Hannun shi haka, amma ba zai zama yana ko ina ba. Duk inda ya sa doka ya ce abin da za a yi kenan. To ka gani, a cikin mutanen da kana aiki da su, dole a samu wasu da tafiyan naku ba zai iya zaman ɗaya da su ba. Ina jin da ka san cewa an samu ballot, even a zaɓen da aka gama on the 20 na 26 states ɗin nan, even na Plateau, an samu inda wai an ɗiba ballot papers were missing, har an dakatar da shi na news mun ji. So Mahmud cannot be there, shi ba gurin yake ba, but then wanda ya ajiye a gurin ya kamata a ce ka duba body language na shi oganka, ba ruwan shi. Shi magana idan wane ya ci zaɓe, wane ya ci zaɓe, baka ci zaɓe, baka ci zaɓe ba. Kuma shi ya ce tun da ya yi alkawari cewa zai ba ma Najeriya election na gaskiya, idan mu duba a zaɓen shugaban kasa, gaskiya gaskiya a wa'innan zaɓen an yi gaskiya. Idan ba a yi gaskiya ba, za a ce APC chairman ya faɗi state nashi ma presidency, shi Bola Ahmed Tinubu a Lagos, a ce an bari wani. Ka san dai in dai ka duba inda rahoton zaɓe sun fito, ka san cewa an yi niyya kuma muna kan tafiya a cikin a hankalin duk abin da ya faru. Ba a nan ba ne INEC suka fito a jihar Adamawa suka ki maganan shi wakilinsu da announcement da ya je yi, sun ɗauka sun ba ma kotu, sun cire shi, sun ce gashi. To za ka san cewa akwai alaman gyara. Lokaci a 99 zuwa 2007, as long as kana PDP ka ci zaɓe, ko an yi zaɓe da kai, ko ka iya ci ko baka ci ba. Yanzu ne ana maganan wai akwai structure ko kuma ba structure, za a iya siya a yi gaskiya da gaskiya. A lokacin PDP a in an ɗauka hannunka shi kenan, za a je wanda abin da mutane sun ce shi suke so. Shi yasa wani lokaci muka ga tsofaffin nan suna magana sai mu yi dariya, ko da yake mu yara ne lokacin, amma mun san me yake faruwa lokacin. Idan ba ka yi ko mutane na kashe kansu, ana kashe mutane lokacin, domin kana ƙoƙarin ka samu ticket na inda kana gan da wannan ticket din duk inda aka yi ka ci zaɓe, ko ka ci ko baka ci ba. So a sakamakon su siyasan da ake yin nan, idan an yi gyara, kuma na ga alama an yi niyan a yi gyaran, ana kan tafiya,
Ba za mu samu su duka a lokaci ɗaya ba, amma a inda ake kam yanzu a hankali mutane za su samu tafiya da ake tsammanin cewa shine mai kyau.
Malam Abubakar, kai ya ka gani? Kana jin mun koyi wani darasi a siyasa?
Eh to, alhamdulillah, ka san zaɓen da aka yi wannan zaɓe ne wato na cike gurbi, waɗanda aka gudanar da su a jihohi 26. Wasu ina gani a ciki akwai zaɓen sanatoci guda uku da 'yan majalisar wakilai ko guda 15 ne ko na nawa, da kuma na majalisar jihohi. Wasu daga ciki akwai sanatocin da sun ci zaɓe amma sun zaɓi mukamin minista, kamar su David Umahi, kamar su Ibrahim Gaidam na jihar Yobe da sauransu. Akwai kuma waɗanda suka rasu, kamar akwai wakilin majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Taraba na Jalingo, Zing da Yorro. To ya rasu ne aka sake zaɓe a wajen. To abubuwan dai na gashi nan dai an gudanar da zaɓen a wasu lokaci, a wasu wurare an yi zaɓe cikin lumana, wasu wurare an gama shi da wuri, wasu wurare ma har washe garin Lahadi aka yi zaɓen aka gama. Kuma akwai inda aka samu tashi-tashin hankula har da kashe rai. So har da kaman ita Taraba ma na Jalingo, Zing ɗin nan, na ga an declare nashi inconclusive, wato zaɓen bata kammala ba, za a sake a yi wata zaɓe kuma. To zaɓen dai abunda ya burge ni a wannan zaɓen da aka yi, ganin cewa ita ma hukumar zaɓen karan kanta tana ɗaukan darasi kuma tana yin gera. Ganin cewa New Electoral Act da aka yi, wato dokan zaɓe da aka yi na 2020 ɗin nan, ya ɗan gera wasu abubuwa da yawa a yadda INEC ɗin take gudanar da zaɓe. Kaga zaɓe a da, in mutum, in ɗan majalisa ya rasu ko kotu ya cire shi ko wani abu, za a yi zaɓen daban-daban, wannan jiha ya yi yau, wannan su yi. Amma kaga yanzu sun haɗa su gabaki ɗaya saboda a yi reducing cost, a rage kashe kuɗi da yawan tafiye-tafiye da wahalolin da mutane suke sha a wannan zaɓe. To ita ma zaɓen, ina gani hukumar zaɓe ta fara ɗaukan seti na samun geran wasu abubuwa. Kaga akwai na'urori da aka kawo waɗanda suke taimakawa, BVAS ɗin nan, su ma suna kawo taimako sosai. Kuma yanzu za ka gani INEC ɗin idan za a yi zaɓe a kowane jiha, akwai abun da ake kira peace signing nan da ake yi a sa hannu. Yauwa, peace accord ɗin nan waɗanda 'yan takara, yauwa, yarjejeniyar zaman lafiyar da ake yi, aka ga 'yan takara su zo su sa hannu, kowa ko ka faɗi, za ka yarda da za ka yi accepting defeat naka akan an kada kai, ka yarda, ka amince. To wannan abubuwan da INEC suka fara da shi yana yin kyau. Kuma duk inda ake yi zaɓe za ka ga ana wani taro na masu ruwa da tsaki duka, stakeholders za a haɗa su da jami'an tsaro da sarakunan gargajiya da su wakilan na INEC ɗin da 'yan siyasa waje, duka za a zauna a tsara a duba yadda za a yi a riƙe wannan zaɓe. To waɗannan abubuwa duka suna taimakawa sosai. Kuma kamar da 'yar uwana take magana, zaɓen yanzu a Najeriya an fara samun canji, an fara ci gaba. Kamar da ta faɗa, bara a samu a daidaita komai, a samu geran abu a lokaci ɗaya ba, amma ana tafiya da gradually ana samun ci gaba. A hankali a hankali ana samun ci gaba a wannan zaɓen. In za ka gani zaɓuɓɓuka a da, kamar da ta faɗa, in mutum ya fita a jam'iyyar gwamnati, kawai idan ka samu nomination ka ci zaɓen na fidda gwani, kawai ka samu ne ka ci. Amma yanzu kana gani akwai gwamnoni da yawa, incumbent governor kaga ya faɗi a jihansa, kaga senator yana riƙe da babban mukami ma a majalisar dattawa, amma ka ji a ce maka ya faɗi. Ka duba Lalong, shine director general na kamfen Tinubu, amma ya faɗi zaɓe a wajensa, sai daga baya ne kotu ya mayar mishi. Akwai gwamnoni irin su Ortom, akwai gwamnoni da yawa a 2023 na sun nemi second time su koma a kujera senator bayan da suka gama wa'adinsu na gwamna zango na biyu, za su koma majalisar dattawa, amma ya gagare su, ba su ci ba, sun faɗi. Wasu da ƙarfi da ƙarfi bayan da suka yi, amma saboda zaɓen an fara samun ci gaba a wajen, shi yasa suke faɗi ɗin.
To bari in ɗan sa baki. Kamar maganan da ya faɗa na Lalong, Lalong ya siya campaign ne na national, shi yasa ya faɗi zaɓen shi. Don da bai tafi campaign ma president Kam yana da wannan zai ci zaɓen shi.
Ina zuwa.
Don mazaɓan mu kusan ɗaya ne, na san kuma abin da zai iya yi.
Ina zuwa.
Mu mun san me ya faru.
Yanzu bari in baku wata dama ta musamman. Ya aka yi zaɓen a Plateau, ya aka yi a Adamawa?
To.
Wani zaɓe kenan ɗaya?
Wannan na ranar 20 na cike gurbin nan da
Na cike gurbi kamar na Adamawa, local government ɗaya ne aka yi zaɓe, kuma na majalisar jiha ne, na Mayo Belwa constituency. To a nan ne aka yi zaɓe, kuma an yi zaɓe gama shi lafiya, ba wani tashin hankali. An yi zaɓe dama, ɗan takarar APC ne da PDP da ADC. Su ne masu ƙarfi, despite akwai wasu, amma su uku na su ne masu ƙarfi. To da aka zo aka buga zaɓe kuma, da yake shi gwamnan Adamawa yana jam'iyyar PDP ne, to haka ne ɗan takarar jam'iyyar PDP shine ya ci zaɓe.
To, a namu zaɓen da aka yi ran Asabar a Plateau, zaɓen Plateau ba kamar zaɓen Plateau na tafiya da harkan addinanci da kabilanci. Idan za mu faɗa gaskiya, zaɓen Plateau ya zo Northern Zone. Northern Zone stronghold ne na PDP a Plateau. Muna da zone guda uku, da Southern Zone da kuma Central Zone, sai Northern Zone. A Northern Zone ɗin nan, a zaɓen 2023 a gwamna, APC ta ci Southern Zone, ta ci Central Zone, inda gwamnan PDP ta fito. APC ta ci Central Zone, ta ci Northern Zone. Record ɗin na nan, zaka je online zaka iya gani. The only zone da PDP ta ci shine Northern Zone. Northern Zone ɗin ne ta ba su winning vote, and you can't take that away from a wurin PDP, because zone ɗin su kenan da su suke da ƙarfi, Northern Zone. So zaɓen da aka yi ranar satin nan daga gurin ya fito. Ana inda su sun duba sun gani, mu ɗan Plateau da a National Assembly yana deputy, yana minority leader. A lissafin da aka yi a Plateau an ce shi yana number 7 a kasa. Amma wa'innan ɗan PDP da ɗan Labour Party su suka je kotu suka sa aka cire shi. Amma dai ba wai maganan su suka je kotu ba, abin da ya kamata ya faru, case an ce a constitution da ta fito a sabon Electoral Act ta nuna akwai case na nomination wai party issue ne ko? Amma a party issue na in dama akwai case da an riga an deciding tsakanin ku, ku a wudin ku, so ya fito ya zama a case ma kowa ne a waje that kowa zai iya using ya kai ya je ya ci case da shi. Abinda appeal sun duba kenan, sun gani kuma sun ba da case ɗin nan. Amma ba za mu yi kamar yadda shi shugabanmu ya faɗa, ba za mu yi jayayya da abin da Supreme Court ta faɗa ba. Su sun fi mu sanin inda yake, sun ce ga abin da ya faru. So an riga an yanka judgment na shi wannan ku. So PDP da suka gan cewa even with that ba za su iya shigan zaɓe ba, shine suka ce to a cikin su kananun party nan su waye ne suke ciki? Sun duba sun gani a wanda suke da majority vote a Plateau din suna da wannan dan, sai suka ce akwai mutum a ADC. Sai suka kwana, cikin kwana 2 suka ce to tun da ba su a ciki, su sun ba da endorsement a je a yi ADC, a kuma yi Labour Party.
ADC.
Idan ka tuna me na faɗa na farko, yawa ya playing part maganan da muke faɗan nan, a je a yi Labour Party a tsakanin Jos North da Bassa, inda kaga Labour Party ta zo kenan a Jos North Bassa, ADC kuma ta zo. Amma mu dai murnan da aka yi shine a duk al'amuran dai An yi lafiya, an gama lafiya, amma PDP ba sunanta a cikin National Assembly daga Plateau.
an yi lafiya. To jama'a masu kallon mu, a ga shirin namu ya kwararo daɗi, amma kuma lokaci ya yi halin nasa, da haka dole ne za mu dakata a nan. A madadin Mrs. Kate Kemwa da ta zo wannan fili, zuwanta na farko kenan, muna
Zuwa ta na kuma na ji daɗi. This business, politics and business discussion ne da zan so ana yin ta, ina nan ina ji. So ni ma zan shiga bin wannan station ɗin online don in ga me ake ciki kowane rana muna sa
namu. Shi kuwa Malam Abubakar Bello, shi tsohon kamu ne, kun saba ganin shi a wannan tasha. Kai ma muna maka godiya.
To madalla.
Kuma masu kallon mu, kullum ku kasance tare da mu a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, domin a nan ne za a ilmantar da ku, ku gane ina siyasar Najeriya ta sa a gaba. Banda nan ba inda za ku samu wannan ilimin. Da haka kullum ku kasance da tashar P&B daga nan birnin tarayya Abuja. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni naku Sani bin Salih da na shirya na gabatar nake cewa wassalam.